Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi magana akan, za mu yi bidiyo akan intra exchange arbitrage. Wato wannan wata dabara ce da za ka yi amfani da ita a exchange ɗaya a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ka ɗan samu alheri. So kafin mu je ko'ina, da farko abin da ya kamata mu fara yi, za mu fara ƙoƙari mu gano tokens ɗin da suke da BTC trading pairs. Menene BTC trading pairs? Ma'ana wadda za ka iya canza su, ka sai da su, ka karbi BTC kai tsaye ba tare da wani matsala ba. So abin da za mu yi, mu gano irin wayannan, akwai su da dama. Kowace exchanger kake amfani da ita, za ka iya samun wayannan tokens. So idan ka zo a exchanger, sai ka je ka yi searching a nan. To abin da za ka fara searching shine ka yi searching coin, ko ma wanne ne zai kawo maka. Misali, bari mu ɗauki example da Sol. Idan kai searching Sol, to za ka ga wannan a ƙarƙashin spot, gashi nan za ka ga Sol USDT, Sol USDC, Sol BTC. To abin da muke bukata a nan abu biyu ne dama: mu ga Sol USDT, which is dama akwai shi, sai kuma Sol slash BTC. Wannan su ne abu biyu da muke bukata kenan. So wannan Solana, in dai yana kan, in akwai yiwuwar za mu yi amfani da shi, to zai yi, saboda yana da pair da BTC. Na biyu akwai, za mu iya duba, bari mu ga XRP, mu searching. Yauwa, XRP ma kaga yana da USDT, also akwai XRP slash BTC. So shi ma wannan zai mana intra exchange arbitrage. Sannan kuma muna so za mu ƙara nemo wani coin, kamar misali akwai DOT, in ban manta ba. Yawa, DOT under spot shi ma yana, gashi DOT USDT, DOT BTC. So wannan abin da muke bukata kenan. So next abin da za mu yi shine kawai sai mu yi ƙoƙari mu duba farashin su, domin cewa idan muka duba farashi, akwai coins da dama wadda suke da wannan pair din wadda za ka iya duba su har ka tabbatar dai ka duba coins da yawa, saboda zai yiwu ka duba biyu, uku, hudu, har ma biyar, maybe baka samu wanda za ka samu riba sosai a kai ba. Kuma maganan gaskiya, maganan gaskiya, idan lalle kana so ka samu alkhairi, to kana buƙatan jari mai ɗan yawa, kana buƙatan capital mai ɗan yawa. Wannan shine zai sa ka samu alheri. Abu na gaba shine za mu yi ƙoƙari mu duba farashin su yadda suke, so that mu gaya za mu yi lissafin ribar mu kafin mu shiga, domin ba haka kawai da kaga yana pairing da BTC kawai ka je ka sa kuɗin ka ka saya ba. A'a, babu abu. Za mu yi abu ne guda uku. Za mu saye coin ɗin da muka yarda da shi, za mu saye shi da USDT. In mun saye shi, sannan sai mu canza shi zuwa BTC, Bitcoin kenan. Daga Bitcoin kuma, in ya zama Bitcoin, sai mu mai da shi zuwa USDT, dala kenan. To a wannan za mu samu canji har mu samu alherin riba a kai. So farko abin da za ka yi shine, akwai hanyoyi da za ka yi calculating, to amma wannan long process ne. Na nema mana wata hanya mai sauki da za ka iya samun wannan calculation ɗin a cikin sauƙi. Alal misali, maimakon a ce ka ɗauko farashin DOT da USDT, ka ɗauko farashin DOT da BTC, sannan ka je ka ɗauko BTC da USDT, sannan ka saka capital ɗinka, ka haɗa, ka yi calculating, ka zare ribar ka, to wannan abu ne da zai ba wa ɗan baiwa wahala, na sani. Shi yasa na samo mana wata hanya da za mu yi wannan calculating ɗin a cikin sauƙi, domin kawai babu ɓata lokaci, mu ga idan da riba mu shiga, in babu riba mu tafi kan wani token ɗin daban. So abin da za mu yi farko, DOT, za ka samu wani waje ka ɗauki current price na DOT slash USDT, sai ka rubuta. Misali, kaga yanzu a nan ya nuna mana dala uku 3.991. So wannan farashin DOT ne na yanzu kenan. So sai ka samu waje ka rubuta, sannan sai ka samu kuma farashin DOT da BTC. Shi ma gashi da kuke gani, ina ga kaman a ce 0 ne guda huɗu 3720, 3720 ko nake ga kamar haka ne. So wannan shine. Sai kuma mu je mu ɗauko farashin BTC na yanzu. To sai mu goge wannan, sai mu rubuta BTC, ya kawo mana BTC to USDT. Gashi nan farashin is 106.
903, mu ce 903 misali 0.8. Wannan shine farashin BTC mu. To, capital ɗinmu kuma, wannan shine jarin mu. Misali, bari mu bar shi a matsayin dala 50. So shi ma za mu je mu rubuta. Kenan menene mun rubuta? Abu guda uku: farashin DOT da USDT, da kuma farashin DOT/BTC, sannan kuma da farashin BTC da USDT da kanshi, da kuma jarinmu. To, hanyar da na kawo mana mafi sauƙi shine inda muka rubuta, za mu kwafe shi ga baki ɗaya abin da muka rubuta. Akwai wani abu da ake ce mishi prompt. Prompt shine kamar wani umarni ne ko kuma wani request kake, bayani kake nema a wajen AI ya baka bayani. So wannan prompt za ka yi aiki da Chat GPT, za ka yi amfani da shi saboda ya sauƙaƙa maka wannan ɓata lokaci wajen calculation ɗin. So shi zai kawai na yi creating prompt ɗin ne domin ya bamu kawai mu ga nawa muka samu. In mun ga da riba mu shigan, babu mu wuce mu nemo wani coin ɗin daban. Sannan wannan prompt ɗin zan sa mana shi a description na wannan video domin ya baku ku samu sauƙin kwafa, sai ku je ku yi amfani da shi ku gwada. So, kamar yadda kuke gani, ga nan Chat GPT. Za ka je browser ko kuma ka sauke application nan kana da shi, ka yi searching OpenAI, zai kawo maka nan, sai ka yi sign in ko sign up in baka da account da su. Da ka zo kawai abin da ka rubuta tare da wannan prompt ɗin da kuma bayanai a ƙasa, sai ka yi pasting a kai. Kun ga abin da na rubuta mishi: "I want to do intra exchange arbitrage." Kaga ka sanar da shi kenan. "Help me calculate profit based on these prices." Sai na ce mishi only prices nake so and profit, not how you did it. Bana bukatan ya kai su, kawai ina bukatan in samu ansa ne domin a wuce wajen. So wannan prompt din zai gaya mishi kuma zai fahimce ka. Sannan sai na zo na saka prices, ga su nan: .USDT kamar yadda muka gani 3.991, sai .BTC gashi nan 00 guda huɗu 3720, sai kuma BTC ta USDT 106,903.8, sai kuma capital ɗina dala 50 ne, misali dala 50. To shikenan, kawai sai in danna wannan bakin abun, sai in saurari Chat GPT. So kaga a taƙaice ya riga ya ban ansa. Ga prices ina based on 3.991 .BTC gashi nan da capital ɗina. Sai ce mun profit ɗina idan na yi wannan abin zan samu 0.81 cent ne, dala ɗaya ba kaɗan, dala ɗaya ba cent 20 kenan. Wannan shine riban da zan yi a cikin minti ɗaya zan yi samu wannan. So misali, kada ka rena ko da dala 50 ne. Yanzu in price yadda yake, a minti ɗaya sai kai wannan kawai ka canza shi, ka samu wannan, sai ka kuma yin wani, sai ka kuma yin wani, sai ka kuma yin wani. In kai huɗu sai kana da kusan dala 4 ko 5, which is kuɗinka ya juyu, wanda kuma zai iya nuna maka cewa hakan yana haifar da kuɗinka bai ragu ba, ƙaruwa ma aka samu. Idan wannan profit ɗin bai yi maka ba kuma, to sai ka je ka ƙara wannan process da muka bi ɗin. Misali, ƙara dawowa exchange ka, sai ka nema wani coin daban, misali XRP. Shi ma kaga yana da USDT, yana da BTC. Sai ka ɗauki farashinsa, ka ɗau na BTC farashinsa, ka koma ka ɗauko na BTC USDT. Shikenan, sai ka je ka gani. Idan ka yi abin da za ka yi kawai, in ya yi maka, misali kawai za ka shiga, kana da kuɗinka, misali idan XRP ne, sai ka ga cewa za ka samu alkhairi, kawai sai ka yi ƙoƙari ka shiga trade. Da ka shiga trade, sai ka zo ka saye shi. Kar ka saye shi a market, ka saye shi a kan limit, ka saya iya wanda za ka saya. Da ka saya, automatic kana saya kawai sai ka danna sell, ka dawo nan. Idan ka danna sell, sai ka koma nan, sai ka ce, sai ka yi searching XRP/BTC kake so. So ka gani a nan kana shiga, in ka sayar da XRP ka, BTC za a baka. Kana saka iya wayan da za ka sayar, BTC za su baka. Ana baka BTC, sai ka ƙara komawa nan wajen, sai ka ƙara searching BTC da kanshi. To kana da shi Bitcoin, sai ka ce BTC to USDT, sai ka shiga shi ma, sai ka sa sell gaba ɗaya. Take za ka ga ribar ka. Akwai wasu charges da ake yi, amma charges sun kada ka wani ɗaga hankalinka, ba su da wani yawan gaske.
Bai wuce 0.3% suke ɗauka ba, which is sun ɗauka sau uku, in za ka yi calculating bai wuce $0.16 ba ne. To ka gani, misali ko dala 1 ka samu ko dala 2 suka cire wannan charges, still dai you have something. So a takaice wannan shine. Kuma kamar yadda na faɗa muku, in kana so ka ji daɗin intra arbitrage, to gaskiya yana da kyau ka nemi capital, ka nemi capital zai taimaka maka kwarai da gaske. Sannan akwai lokuta da aka fi yi, akwai lokuta da aka fi. Na riga na rubutu a kai, za ku iya duba page namu na Web3 Hausa. But amma ka duba ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare, yawanci wannan time ne ana samun daman yin intra exchange arbitrage wanda za ka samu alheri insha Allah matuƙar kayi. Ku je ku gwada. Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a. Duk mai tambaya kuma akwai comment section, mai neman ƙarin bayani still akwai nan, za mu samu lokaci mu duba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.